Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji abubuwa mabambanta da suka faru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya kawo wasu ci gaba waɗanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin, domin za ka shi mai albarka. Haka zalika za ka ji wasu al'amura da suka faru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar masu daɗi da marasa daɗi. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, a yanzu haka abubuwa da dama suna ta faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika a yanzu haka maƙiya ƙasar Nijar sai bayyana suke tun bayan lokacin da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya karɓi mulki a hannunsa, sakamakon yadda wasu da dama suke kawo wa ƙasar Nijar tsaiko na ganin yadda take samun ci gaba. A yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari kanun labaran nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu abubuwa mabambanta a halin yanzu da suka faru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka magoya bayan shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani suna ƙara ƙarfafa mai gwiwa ganin yadda yake ƙoƙari a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma suna ƙara ƙarfafa mai gwiwa ganin yadda yake kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba tare da gazawa ba. A yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkiyar rahoton ka saurara.
Shirin da za mu soma da tabbatar muku da cewa kayayyakin da gwamnatin ƙasar nan ta aika a cikin jihar Agadez game da shirye-shiryen da ake yi na komawa karatu a ranar 28 ga wannan watan na Oktoba. To waɗannan kayayyakin sun isa lami lafiya, kuma tuni gwamnan jihar General Brigade Ibrahim Isa ya ziyarci wurin domin ganin yadda aka sauke waɗannan kayayyakin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Abubakar Muhammad Murfi ya aiko daga can Agadez.
Gwamnan jihar Agadez ɗin tare da rakiyar Sultan na Ayir Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, shugabannin jami'an tsaro na jiha da kuma waɗanda ke kula da sha'anin karatun boko sun kasance a cikin waɗansu rumbun ajiya mallakin dirani na huskar jihar Agadez ɗin da suke cikin makarantar nan mai suna Mai Manga Umara da ma'aikatar da ke kula da harkar karatu ta departament ɗin Agadez, wadda ke ɗauke da tarin takardu da suka hada da littattafai na karatu, na rubutu da sauran kayayyaki da suka hada da regal eker da kuma sauran kayayyaki na école professionnelle, waɗanda hukumomin majalisar ceton ƙasa tare da gwamnati suka soma kawowa a nan huskar jihar Agadez ɗin don shirya karatun bana cikin tsanaki da lumana.
Cikin ton guda 84 da jihar Agadez ɗin za ta amfana a shekarar bana na kayan karatun, an samu shidar 62 wanda tuni gwamnan jihar ya gani da idanunsa. Lamarin da shugaban da ke kula da harkar karatu na jiha ya bayyana yana cewa.
Bana mun gode ma Allah, mun gode ma sabon autorité, notamment CNSP, président de la République da ministère, sun kawo muna kayayyaki adadin ton 84 ne za a ba jiha Agadez. Bisa 84 yanzu wanda suka iso muna da ton 62, kenan akwai 22 da suke nan suna tahe. Sai mu ce alhamdulillah, wannan suna isa mu je lokal. Kuma yau kun gani an saura sati 2, shi ma bana ne sino da sai la veille la rentrée musu. Bana muna da sati 2, kenan ko ina muna iya kai kayayyakin ga. Wajen formation professionnelle kuma kun gani duka abin da za a yi aiki da shi. In masu yin couture ne akwai nasu, masu yi construction métallique, soudure akwai, masu yi menuiserie kun ga akwai, komi dai alhamdulillah akwai su suma. Kenan he mu she bana dai lokal zai tashi yanda ya kamata.
A yayin wannan ziyara, Sultan na Ayir Alhaji Umaru Ibrahim Umaru ya shinshina ma majalisar ceton ƙasa da gwamnatin sa kan irin shan namijin ƙoƙarin da suke yi na kawo kaya cikin lokaci.
In ce alhamdulillah, mun ga kaya sun iso na karantar da yara. Muna kai godiya safin gaba da shugaban ƙasa Janar da Brigade Abraham Tchiani da gwamnati da minista mai kula da ilimi domin zawowan ga kayan cikin lokaci. Sai in ce kayan da muka gani alhamdulillah, sai godiya. Abin da ya saura sai mu kira ga jami'anmu na ilimi na jiha na wannan kayan a damƙa su inda ya kamata a damƙa su cikin lokaci. Babban kira da za mu yi sai mu masu yara masu ɗaukar ilimi cikin jihar manoma, cewa da zan nomad, muna kira domin su sanda akwai yara masu buƙatar su yi karatu a cikin yankin manoma. Kenan a tallafa mana wannan lakwarorin da muke kula da su na fannin yara masu yan masu kiwo, to a tallafa su domin wannan yaran su masu kama da kwal cikin lokaci, kar su bi uwayensu kayan aiki ba su je ba. Shine muka son mu yi kira ga jama'anmu na jiha domin su ƙara ƙoƙarin da suke yi saboda ci gaba wannan irin karatun da muke yi.
Yanzu haka dai ragowar kayan na bisa hanyar su na baro birnin Yamai isowa garin Agadez, kuma za a kai su a cikin takaitaccen lokaci dukkanin inda ya kamata a raba su kafin ake komawa karatu ranar 28 ga wannan wata na sabuwar shekara 2024-2025.
20 hand-picked would-be designers compete to become the next big thing.
24, 2025.
Haka zalika a can jihar Diffa ma ire-iren waɗannan kayayyakin da aka aika dangane da shirye-shiryen da ake yi na komawa karatun boko a wannan shekarar ta bana sun Islami lafiya. Gwamnan jihar General Brigade Ibrahim Muhammadu Bagadoma shi ma ya kasance a magazin ɗin da aka ajiye waɗannan kayayyakin, ya kuma gamsu da irin yadda gwamnatin ta yi tunani domin kimtsawa ta yadda jihar ta Difa za a kama wannan karatu ba ta da fuskanta wata matsala ta ƙarancin kayayyakin aiki ba. Ga karin bayanin da gwamnan General Brigade Ibrahim Muhammadu Bagadoma ya yi wa abokan aikinmu na huskar jihar ta Difa.
Kamar yadda kuka sani ne, nan zuwa ƙarshen wannan wata insha Allahu yara za su koma lakwal, mushinansu za su koma bakin aiki. To yau mun zo ne mu gani irin kayan karatu da ministan ilimi ya aiko mana, ton 40 na kayyina da librori suka aiko mana akan ton 45 da aka yi mana alkawali. To daga wannan ɓangare dai alhamdulillah sai in ce a shirye muke. Ko yau yara suka komo bakin karatu suna da kayan aikin da ya kamata su fara karatu, ba sai an yi jiran wani abu ba. To amma sanin kowa ne cewa ba su kaɗai ba ne ba matsalolinmu, saboda akwai magana ta wajen mushina.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a dangane da yadda abubuwa suke tafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
Sai dai kuma a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan yadda suke ganin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya kamata ya ƙulla alaƙa da wasu ƙasashen, sakamakon yadda a yanzu haka ka sani dai sun yi baram-baram da wasu ƙasashe, wanda a yanzu haka shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yana ganin cewa ƙasashen ba su da alaƙa wacce ta wuce su ga sun koma baya a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, ma'ana sun kawo a ƙasar Nijar koma baya a dangane da lamarin yadda mulkin nata yake tafiya. Hakan ne yasa wasu da yawa suke ta maganganu a kan yadda suka ga shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya raba kansa da wasu ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa yadda ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran suka kasance a dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika a yanzu haka a matsayinka na shugaban ƙasa, a matsayinka na wanda yake ƙasar jamhuriyar Nijar, wane tsokaci za ka yi a kan mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani? Haka zalika kuma wacce shawara za ka ba shi a kan yadda kake ganin ya kamata ya tafiyar da kundin tsarin mulkinsa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin? Kuma wacce shawara za ka ba shi a kan yadda zai gudanar da mulkin nasa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin? Domin a halin yanzu maganganun da muke muku, mutane da yawa suna ta maganganu a kan yadda yake gudanar da mulkin nasa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma a yanzu haka mai sauraro, wanne ci gaba za ka lissafo wanda ya yi matuƙar baka sha'awa wanda shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya kawo a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda kake ganin ya yi matuƙar tallafawa ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, kuma kana ganin cewa ci gaba ne wanda kowanne ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar zai mora? Haka zalika ci gaba ne wanda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar idan ya tashi 'ya'yansa za su mori ci gaban. To mai sauraro, a yanzu haka muna jiran ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da ka saurara. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.